Ni a wajena bai yi laifi ba. A wajena fa nake gaya maka. Domin ai an ce wa man sabballaha bi gairi ma bihi kafara utila. Shi mai wannan aƙida a tambaye shi, shin Shehu Usmanu ɗan Fodiyo da Shehu Ibrahim da Shehu Abdulkadir da Shehu Tijani da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ce nemi taimakonsu, sun zo sun same shi sun ce nemi taimakonsu?
Ko dai ba su yi ba.
Ba su ce ya nemi taimakonsu ba. To kuma waɗannan bayan Allah da ya faɗa su kaɗai ne bayi a cikin bayan Allah?
A'a.
To me yasa in ban da reni zai kawo su? Dalilin da yasa na ci bai yi laifi ba, ku fahimta, mai wannan aƙida fa yana sallah guda biyar, yana azumi in watan Ramalana ya kama, kuma yana hajji. Zakka ce ba mu sani ba ko yana yi ko baya yi, ba mu da tabbas. To ashe inda ya samu bambanci da musulmi wajen manzan Allah ne da bayan Allah managarta, dama maƙinsu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To tunda maƙiyinsu ne, dan ya ce bai neman taimakon su, dama ai bai neman taimakon su. Sai dai abin da an magana kawai, waɗanda suka fi shi kuma dole shi ma ya san sun fi shi, kuma duniya ta musulunci gaba ɗaya ta yadda sun fi shi, to suna neman taimakon manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin in ka duba littattafai, sahabban manzon Allah, idan annabi ana yi mai aski suna zagaye manzon Allah, ba su gurin an taƙa a sha'aratu min sha'ari rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa fiye da rajulin minhu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba su barin gashin manzon Allah guda ɗaya ya faɗi in ana wa annabi aski sai yana hannunsu. Ashe kaga abin da yasa suke son su samu wannan gashi don neman albarkan manzon Allah. Su sun san yana da ita. Kuma waɗannan mutanen, Abubakar na cikinsu, Usmanu na cikinsu, Umaru na cikinsu, Aliyu na cikinsu, Abdurrahman bin Auf na cikinsu. To shi waye a cikin addinin musulunci? Shi ba kowa bane. To waɗanda sun kafi shi suna neman albarkan manzon Allah. Kuma wala busaka busaqan wala naqama naqamatan illa da ruha. Idan annabi yayi kaki kaki ko ya tofar da yawu, ba su barin majinan nan ta manzon Allah da ya kako ta faɗi ƙasa, ko yawon nan na manzon Allah ba su bari ya faɗi ƙasa illa fiye da rajulun minhum, sai hannun ɗaya daga cikinsu. Suna kokowa wadala kubi ha wujuhuhum wa ajsaduhum. Wanda ya ci sa'a ya samu yawun manzon Allah ko majinar shi, su shafe jikinsu da ita da fuskokinsu. Waɗanda suka fi shi. To shi dan ya ce bai so, kaga ya nuna shi bai tare da manzon Allah, yana daga cikin munafukai. Saboda haka ya gaya ma duniya ne a san shi kowaye. Sannan Khalid ibn Walid, abinda yake alfahari da shi, wanda kuma da wannan abin ne ya shugabanci rundunar manzon Allah, gashin annabi da ya samu ya sa cikin hullar shi. Duk ba neman albarka ba ne? To in shi bai son wani abu wajen annabi, to waɗanda suka fi shi suna so. Kuma daga cikin sabon manzon Allah an samu wanda kafar shi ta makale sai ya zo wajen manzon Allah. In ka ce waɗancan ma ba annabi ya sanya su ba, to wannan annabi ya sanya shi da kanshi, ya ce kafata ta makale. Da ya ce kafar shi ta makale, sai annabi ya ce ka kira a habbun nasu ilaika, ka kira sunan wanda ka fi so a cikin mutane. Sai ya ce wa Muhammada, sai ya kira sunan annabi Muhammadu. Yana kiran sunan annabi sai kafa ta miƙe. Kuma annabi ya umarce shi, kuma sahabi ne. To shi dai ya ce Bai neman albarka manzon Allah kuma shi wa?
A ganin taimako ya zo kenan.
Taimako ya zo. A to akwai taimako da fi wannan?
Babu.
Annabi bai taimake shi ba?
Ya taimake.
Kuma an samu wanda idanun shi suka makance, shi ma ya zo wajen annabi, annabi ya ce kira wanda ya fi so. Ya kira sunan annabi, yana kiran sunan annabi, yana kiran sunan annabi, idanun shi suka buɗe. Duk wannan ba taimako ba ne?
Duk taimako ne.
Saboda haka ni ina ganin wannan mutum ya taimaki musulunci ne, domin duk wanda ya ji yana ɗoka ta musulmi, yana ɗoka ta malami, kuma zai faɗi maganar da za a yi riƙe, a yi aiki da ita ko a yi koyi da ita a cikin addinin Allah, daga yau ya gaya ma mutane matsayinsa, kowa sai ya gudu ya bashi. Ni shi a fahimta ta. Cikin daji fa sai ka ga bala'i, ko ka ɓata baka san inda kake ba, ko ka rasa taimako, sai ka ce a inuni ya ibadallah. Ba ce ka kira sunan kowa ba. Ku taimake ni ya ku bayan Allah, ku taimake ni, sai Allah zai kawo mai gudunmawa. Bayan Allah ma an ka ce, to a cikin bayan Allah akwai kamar Annabi Muhammadu? To kuma wannan magana har yanzu tana nan. Saboda haka akwai hadisai fa da yawa. Wannan ya kamata a yi mashi zama na kanshi, a yi karatu. Akwai hadisai da yawa waɗanda su nuna taimakon annabi. Ana son taimakon manzon Allah, ana taimako da annabi kanshi, shi annabin kanshi. Ana taimako da wani abu ma wanda annabi ya taba, wanda annabi ya taba. Annabi bai taba ba wani riga ba?
Ya bashi.
Da ya bashi rigar, nawa aka sai da ita? Ba yadi ne irin kowane yadi ba? Me yasa aka sayar da ita da tsada fiye da kuɗin riga 1000? Saboda kawai annabi ya taɓa rigar ne. Ko ya sama ko bai saba ba a faɗa ba, amma dai rigar manzon Allah aka ce. Annabi ya ɗauka ya bashi, aka sayar da ita da tsada fiye da yadda ake sayar da abin nan. Saboda mi? Saboda rigar manzon Allah ce. Kuma amfani, abinda ake neman cewa amfani ko kuma taimako, duk abinda zai amfane ka, mutum ya ce gashi na baka, sai ya ce ya taimake ka, bai taimake abin nan in yi maka amfani ba a taimake ka ba. To akwai wanda ya sha a zagaya wa manzon Allah, ma'ana kamar irin abin da muke ce mafi tsari, ya ta sha, da ta sha annabi ya ce ba ki koma ciwon ciki. Bai amfane ta ba?
Ya amfani ta.
Ba ta koma ciwon ciki ba. Wannan kuma da ya kafo jini ya sha, annabi ya ce wuta ba ta ƙona shi har abada. Jini bai taimake shi ba?
Ya taimake shi.
Kuma ya ce zai yi kwarjini, jinin bai taimake shi ba?
Ya taimake shi.
A'a. Akwai hadisai ingantattu, sun ban san iyakacin su ba, waɗanda suka yi magana akan za a yi amfani da annabi, da abin da annabi ya taɓa, da inda ya taka, da inda ya ɗora bakin shi ya sha ruwa, da abin da ya kallata, da abin da ya ji, da kofin da yake cin abinci, da wanda yake shan ruwa. Babu abin da an kabari, da shimfiɗa shi wanda yake zama, da inda ya je, da inda ya je. Kai, bayan Allah managarta, sahabbai da tabi'ina da tabi'u tabi'ina da waliyai, har yanzu kuma akwai irinsu waɗanda suna cin kabewa. Kabewa wannan wanda kuka sani, za su sa a dafa musu su ci, ko kuma a yi musu miyar kabewa, saboda annabi yana son kabewa. To in banda abin nan da aka kawo cewa ni'imal maula wa ni'imal nasir, a nan wurin an ce annabi?
Ubangiji aka ce.
Eh.
Ubangiji.
Madalla da Allah, madalla da mai taimako Allah. To me ya kawo annabi in ban da ni? Me ya kawo Shehu Tijjani? Me ya kawo Shehu Abdul Qadir? Me ya kawo Shehu Usman Dan Fodiyo? Me ya kawo Shehu Ibrahim? Me ya kawo su in ba dan reni ba? Su ya rena, su kaɗai ne bayan Allah.
Me yasa bai kira sauran ba? Wannan ya nuna ma mutane waɗannan mutane ba su da miƙidari wajen shi, kuma dama kowa ya san shi. Saboda haka ku yi ta batun shi, illa kawai kowa ya kwashe kayan shi. Kiran da zan yi, duk wanda ya kwashe kayan shi ya kai ƙofar gidan wannan mutumin, ya kwaso kayan shi ya dawo.